Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwana 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Ni ɗan Nijar ne, ni ɗan Nijar ne kuma ina alfahari da Nijeriya. Yau ko gobe, ba don wasu dalilai na siyasa nake alfahari da Nijeriya ba. A'a, saboda ni yasa nake alfahari da Nijeriya, saboda na san mu da Nijeriya 'yan uwan juna ne ta fuskar addini. Ni da Nijeriya yau 'yan uwan juna ne ta fuskar harshe wanga na magana. Ni da Nijeriya 'yan uwan juna ne ta fuskar wannan launin fata wanda muke da shi kala ɗaya. Nijar da Nijeriya yau 'yan uwan juna ne mu bisa kan kasuwanci, bisa kan auratayya, bisa kan jini guda, saboda mun san tarihin rabon Nijar Nijeriya, Turawa ne sun raba su lokacin mulkin mallaka. 'Yan uwan juna ne mu Nijar da Nijeriya ta kan al'adu. In mun kai nazari akan wannan abubuwan yau ko gobe, mun san da cewa Nijar Nijeriya alaƙar da a tsakaninmu wadda ta haɗa mu mai yawa, ko shakka babu ita ce ke tasiri shekara da shekaru tun daga zamanin kakanninmu har zuwa yanzu, ba wai wata alaƙa wadda ka shirin tasowa ba a halin da muke ciki yanzu ta siyasa. Wa'annan abubuwan da na zana, 'yan uwana, in kun ka ɗauka ƙasashe shidda wa'anda ke makotaka da Nijar gami da ku na bakwai, duk muna da su tsakaninmu da sauran wa'annan ƙasashen. In ka ɗauki misali ƙasar Libi, ƙasar Libi akwai Larabawa, akwai buzaye cikinta. Hakanan ƙasar Nijar akwai Larabawa, akwai buzaye cikinta, har Hausawan mu akwai. Ƙasar Algeria hakanan Larabawa, buzaye, Hausawa duk akwai su. Ƙasar Chadi hakanan Larabawa, buzaye, Hausawa, Tubu duka akwai su. Ƙasar Benin hakanan Zabarmawa, Hausawa, Pel, Fulani duka akwai su. Amma bar zancen ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wa'anda su deja mun san tahiyar mu da su tare lahiya lau take tahiya. To kenan in mun kai nazari akan wannan abubuwan, 'yan uwanmu 'yan Nijeriya, ku duba ku gani me yasa sauran ƙasashe ba su hitowa suna katsalandan cikin harkokin mulkin Nijar? Me yasa? Ko shakka babu ƙasar Chadi in muka ɗauka yau, ƙasar Chadi soji ne ka mulkinta, amma soji ne wanda Faransa ka goya ma baya. Mu kuma yau ƙasar Nijar soji ne ka mulkinta, soji ne wanda bai goya ma Faransa baya. In kun kai nazari akan wannan abubuwan, 'yan uwana 'yan Nijeriya, sai ku ga to me yasa Faransa take zuga maiya na Nijeriya sai an maido da tafarkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar? Faransa bata zo ta zuga 'yan Najeriya ba ta ce sai an maido tafarkin demokradiyya a ƙasar Chadi, saboda sojojin da ka mulki Chadi suna tahiya, ayyukan suna tahiya daidai da ayyukan da Faransa take so. Mu kuma sojojinmu na Nijar ba haka nan bane. Shi yasa yau Faransa in ta tashi yin demokradiyya sai ta ce, in ta tashi son ta juya mulkin Abdurrahman Tchiani sai ta ce a dawo tafarkin demokradiyya. Kenan in kun ka diba a wannan ɓangaren za ku gane cewa ita Faransa ashe ba demokradiyya ce ta kaso ta jayo hankalin mayanku ba su sa dole sai Nijar ta dawo tafarkin demokradiyya. A'a, sojoji wa'anda a saman mulki su ne Faransa ke so a tuɓe, saboda ga hinan wurin Chadi ba demokradiyya ake ba, amma sun yi shiru sun ƙyale. Amma ku ana ganin tsakaninmu da ku kamar mutane ne wa'anda aka kala guda. Nijar, Nigeria, kowa ya sani, babu wani dogon bayani da zani, an sani mutane ne mu kala guda, musamman yankin arewa, saboda duk wanga abubuwan da ke faruwa.
Da arewacin Nijeriya ne da Nijar yake faruwa. Can kudu yanzu haka wasu ana yi ba. An bar mu tsakanin muna cin kanmu. Wanda in mun kai nazari, akwai wasu abubuwa da yawa duka ɗan Nijeriya bai kamata a ce ya ɓata lokaci ne ba yana magana bisa kan harkokin Nijar. Duba da shi ma irin mulkin da aka nuna danniya cikin dimokuraɗiyyar da suke ikirari a yanzu. Mu diba mu gani, yau daga babbar hedikwata ta Nijeriya zuwa babbar jiha ta ƙasa, babban birni na jiha Nijeriya, Abuja, Kaduna, yau 'yan washi suna iya tare jirgin ƙasa tsakiyar hanya da rana, su ɗibi wa'anda suke so, su kashe wa'anda suke so, su ta harkar gabansu. Gwamnati ta gaza yin komai wurin ceto su. A zo makarantu a kwashe mutane, gwamnati ta gaza yin komai wurin ceto su. In kun kai niyyar hitowa za ku haɗa ma duniya matsalolinku, sai a ce ga wata kafa ta yaɗa labarai da ta yaɗa irin wa'annan labaran. In kun ka ƙara matsawa, kun ka ƙara matsawa, sai a zuwa iske ku wurin ibadar ku, a jefa muku bam ku mutu. Wa'anda sun ka zo ceto su ma daga baya jirgi ya dawo ya jefa musu bam su mutu. Sannan daga baya a ce muku kuskure ne an kai. In an ga hankalinku har yanzu bai yarda da cewa kuskure ne an kai ba, sai a ƙara zuwa da ku ta wata hanya. Yanzu ku diba ku gani tsakani da Allah, wannan mutanen da an sun ka mutu wurin maulidi, hakumance da su, hakumance da su tsakani da Allah. Kuma kanku adalci, 'yan Nijeriya, ku shakka ba kuma kanku adalci ba. Ga abubuwan da ya kamata ku fara magana akan su akan farko, amma sai ana tura wasu daga cikin ku. Duk da duk wanda ya ce, duk wanda zai tuwa ɗan Nijar inda zai ce maka duka 'yan Nijeriya ne wannan abun, ya yi ƙarya, bisan abin da yake ba. Amma wa'ansu aka ɗebowa daga cikin ku su zo a ba su kuɗi, su zo gidan radiyo ko su shiga mai social media, mutum ya haure zo ne ya faɗi abin da ya so akan ƙasa guda katakaf, wanda shi bai san abin da ake cikin wannan ƙasar ba. Ya bar matsaloli ne ya da matsalolin wa'ansu, kuma alhali shi karan kanshi cewa ya san cewa matsalolin da aka gare shi sun ruɓanya so 20 ga matsalolin da yake karewa a halin yanzu. Kenan kaga kun ga 'yan uwana, wannan ya nuna mana cewa wa'anda ke wannan aikin wallahi ba san aikin da suke ba, ko kuma ɗayan uku ne: ko ba san aikin da suke ba, ko kuma suna yin shi ne don neman suna, ko kuma suna yin shi ne don neman kuɗi. Don in ja ku da nisa, a lissafin da ni yi, wa'an mutane sun kai kwanukan gari ba suna mata sunan su, suna ta magana akan mulkin Nijar. Kwana biyu abubuwa sun dan cittara yanzu. Wallahi wallahi, sanin da musu cikin réseaux sociaux, sama da musu cikin social media, wallahi ba mutane bane wa'anda adda aƙida guda. Mutane wa'anda kullum cikin réseaux sociaux tsakanin su haɗa su kai. Yau ga su sun hito sun haɗa kai saboda mi? Saboda an biya su wasu zo su yi magana akan mulkin Nijar. Yanzu tsakanin da Allah, cikin wa'an wa'anda kaga suna magana akan mulkin Nijar ko mulkin Nijeriya, mu sun ka sani ciki ne? Ba san komai ciki ne ba. 'Yan TikTok ne wa. Yau shi shugaban ƙasar Tinubu ya rasa yadda za shi ya kawo sauyi cikin Nijar, yanzu 'yan TikTok ya turo. Tsakanin da Allah, 'yan TikTok, in tambaye ku, ku da Tinubu wanda ka turo, ko ku da 'yan siyasa wanda ke turo ku, wane ne ya yi dama, babbar dama ta ya kawo sauyi cikin ƙasar Nijar? Ko shakka babu ya yi wannan babbar dama.